Kwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Kirarin muna noma, ana noma, ana noma, yunwa ya mana abu yawa a Afirka. Saboda he an zo zaɓe zaka fuskanta yunwa mana yawa, a baka sabulu malam kai zaɓe. A baka garau garau.
Nan da Nan da 'yan shekaru kaɗan nan da 'yan shekaru kaɗan, idan wannan abubuwa da muke tattaunawa da kai a nan Salinga TV zai zama shaida.
shinkafa normal, wallahi ga mutum ya ƙasa.
Wata rana ni da kai duk ba ma na, amma 'ya'yanmu ko jikokinmu za su yi playing wannan video din, za a ce la ga su wancan kakannin mashe sun faɗa. Duk wani abun zai zo za a eradicate din shi. Shine fa amfanin wannan cryptocurrency da yake zuwa mana a duniya.
Gaskiya.
Yanzu 11 saura minti 3. Bari mu tsunduma sosai a cikin harkan Pi, inda nake so mu mai da hankali kenan. David Dauda, ina so ka kalli Pi a tafin hannunka. Wani tsari ne na ci gaba Pi ya kama duniya?
Yallaɓai, zan faɗo wasu tsararruka guda biyu zuwa guda uku wanda Pi ya kawo wannan tsarin nan, kuma already ko da na mutu ba na rayu, wallahi mutane za su gani kuma za su faɗa.
Na'am.
Yallaɓai, Pi ya zo ne da nufin dakushe kuɗin takarda da ake amfani da shi a duniya baki ɗaya.
Na'am na'am na'am
Ka gane ko? Ya zo da tsarin yadda za a dakushe darajar kuɗin takarda a kuma ana amfani da digital. Already the first, da farko, Pi on the blockchain.
Shagari rufe.
Shi kuma duk abin da yake on the blockchain, ka gane ko, to yana da wani abu guda ɗaya, yana da bambanci da abin da yake harkar banki, saboda wancan decentralized ne. Na farko, harkar cryptocurrency ba cuta ba cutarwa. Abin da nake nufi da wannan, ba wai ina magana ba ne akan na farko na makamanci haka. Ba zai taba yiwuwa a ce wai yau an maka sata ba a cikin wallet ɗinka.
Babu hacking?
Ba a hacking ɗin wallet.
Ba scam?
Ba a scamming ɗin wallet, ba a scamming ɗin wallet, domin wanda zai je ya scamming ɗin ka ya saci kuɗi ma, nan zai kai ya je ya adana asirin sayarwa. Saboda wannan a baya mutane sani, duk wani wayayye a ƙasar nan wanda ya saci kuɗin al'umma, in ya tashi zuwa inda yake aje kuɗinsa, zuwa yake sai coin, ya je ya siya Bitcoin, ya je ya adana, ko Ethereum ko wani coin, wani token ne, ya je ya adana shi a cikin wallet ɗinsa ko a cikin wajensa. Saboda me? Saboda ba a scamming. Man sanin ga so nawa kana ji ana cewa an yi sata a Bankin Duniya, an yi hacking a bankin kaza, an yi fashi a bankin kaza?
Ƙwarai kuwa.
Ka taba ji an yi wa Bitcoin fashi, ko a ce an shiga Binance an yi fashi?
Babu.
Ko a ce an saci Bitcoin guda 10?
Ba mu taɓa ji.
Ba taɓa yi ba, ba zai yi ba, saboda abu ne wanda yake shine mafi tsaro a duniya. Inda ka je ka aje kuɗin ka, wani shine mafi tsaro a duniya. Kuma da zaka mutu ka bar wannan wallet nan, tsabar tsaronsa, kai kaɗai ne in ka da duniya zaka je ka buɗe, sai dai in ka nuna wani ga yadda zai iya buɗe wallet ɗin.
Dama an ce nan gaba abin da mutum zai bar ma 'ya'yan shi gado, username da password.
Very na very simple.
Kawai.
Kuma fa kada mutum ya manta, daga lokacin da aka ce yau kana da wallet kuma kana da kai a cikin wallet ɗin nan, to password ɗinka shine wallet. Daga lokacin da aka ce baka da password, so babu wallet a duniya, baka da wallet. Abu ne wanda ka kulle kayanka a cikin babu, kuma kai kaɗai ne zaka iya buɗe wannan babu. Ina fahimta masu jin Hausa sun fahimce ni. Ka kulle kayanka a cikin babu, kuma wannan babun nan, ka gane ko, ita zaka zo ka buɗe ka ɗau kayanka. To a lokacin da ya zama makullin nan babu, to babun ta zama babu. Allah sa ka fuskanci Hausa ko?
Na fahimce ka.
So ina gaya maka, in ba kai babu wanda ya sai buɗe wannan wajen nan. Kaga na farko yana da security kenan ko? Na biyu kuma yana da saurin transaction. Na uku yana da sauƙin charges. Already kana da naira miliyan 10 a bankin ka, in zaka tura China a siyo maka kaya, zaka tura ne, sannan za a ja charges ɗinka da yawa already. Amma ta cryptocurrency ne yana da sauƙin charges. Yanzu Pi 0.01 ne charges a duk yadda zaka sai kaya. Idan ka tura, an yadda za ka karɓi Pi a can gurin, an yadda na yadda, to za ka tura ne ka karɓi wannan kayan nan direct. Za ka karɓe shi ne akan za ka karɓe shi ne akan charges ɗin da za a maka na 0.01. Sannan kuma Pi ya zo da tsarin tsaro ne yadda ko da yaƙin duniya ya barke, ba yadda za a karya server sa, saboda blockchain ne, ba wai normal server ba ne. Yanzu wannan YouTube channel din da muke magana da kai akai, da kuma wannan server taka ta gidan rediyo, da a ce ana yaƙin duniya, for example, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba, ana cin nukiliya nan gurin fa, shikenan fa wannan tashar za ta ɗauki ne duk, za a daina jin labarin mu duk. Sannan tashar duk wani YouTube channel, tashar mu za ta ɗauke ne, saboda shirin nan ya tsaya.
So amma for example, zan maka misali kenan da Bankin Duniya da ake, saboda duk wanda ya san ana buga kuɗi a duniya, ba wai ana buga ba ne a Najeriya ko kuma ana buga nan Nijar a Nijar ko ana buga na kaza na kaza. Banki ɗaya ne ake buga kuɗin duniya, wanda yake Switzerland ne ko New Zealand ne ko wanda ake buga a Sweden ne ko New Zealand?
New Zealand.
New Zealand, wanda ake bugawa, wanda ake buga wannan kuɗin nan.
Na.
Yauwa, wanda ake buga wannan kuɗin nan, ka gane ko? To already za ka kalla a magana ta gaskiya, da a ce yanzu alal misali kamar China, fada zai barke tsakanin mai da ake Rasha da Ukraine, a ce fada ya barke tsakanin China, ka gane ko, China da America da kuma Switzerland da sauransu, ka gane ko, sai a ce an cilla makami mai linzami. Kana kallon yanzu yadda ƙasashe suke kera makami mai linzami anyhow, yadda yadda yanzu an samu wariyar ƙasashe ma kamar yankin wannan ƙungiyar NATO da sauran wasu kwararrun ƙungiya da haka.
Daga ƙasar ka zaka cilla
A ci misali an fara wannan yaƙin nan, an cilla wannan makami mai linzami kan Bankin Duniya, kaga total tun da ba da hankali dole kuɗin currency ya samu matsala na dukkan ƙasashe a duniya. To a wannan lokacin ne ba duk wanda bai tsarin digital ba zai gane bai da wayo. Sannan a lokacin da duk wanda ya tsarin digital kasuwanci zai zama su ne 'yan kasuwa, su ne masu damawa a faɗa a ji a gwamnati da kuma kasuwanci.
Masu kallon mu, yanzu ƙarfe 11 da minti 2. A farkon gabatar da shirin na ba da haƙuri cewa mun yi za mu fara gabatar da wannan shiri ne daidai ƙarfe 11. To amma sai wasu dalilai suka sa muka fara gabatar da wannan shiri kafin ainihin 11 ɗin. To da Allah muna ba masu kallo haƙuri. Kafin ku yi joining ɗinmu a YouTube ɗinmu, mun tattauna ne dangane da ainihin shi kan shi cryptocurrency. Muna tare da David Dauda ne daga ainihin jihar Kano. Kowa ya riga ya san shi, inda suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske akan harkan digital currency, musamman ma wannan Pi ɗin da ya fito, inda ya ainihin rakaɗa duniya, kuma da nan ne ma mutane ma suka san su. To mun tattauna abubuwa wanda Pi ɗin nan ya kawo mana, ya kawo mana zumunci, ya kawo mana sanayyan juna, ya kawo mana sanin ma shi kanshi menene crypto ainihin currency din da ainihin makamantansu.
Saboda Akwai wanda sun fahimci crypto gaskiya sosai zuwan wannan Pi. Sannan sun ƙara ilimi da yawa akan wannan harkar Pi. Sannan kuma sun ƙara sanin menene blockchain. Sannan kuma sun ƙara sanin menene advantage ɗin kuɗin takarda da kuma Sanadiyar Pi.
zuwa duk sanadiyyar Pi. To mana duk mun tattauna wani abubuwan kafin ƙarfe 11 ɗin. Saboda haka ko da lokaci da za mu ce muku kuna iya kiran waya, kuna iya tambayar duk abin da za ku tambaya, abin da ya shafi harkan Pi ko kuma shi kanshi digital currency ko kuma ainihin shi kanshi cryptocurrency. Da amma yanzu muna tattaunawa ne dangane da ainihin wani sauyi ne Pi ya kawo ma duniya a yanzu, tun kafin ma ya zama gongon an fara ma a cin gajiyan shi da ainihin makamantansu. Yanzu yana cikin mana bayani kenan muka dakatar domin mu gabatar, mu ga muku cewa yanzu ƙarfe 11 lokaci ne da muka yi domin mu fara shirin, amma mun fara kuma kafin 11. Muna fata za a yi mana afuwa. Na Suleiman, bismillah. Na muna jinka.
Yawa, so gaskiya magana ta gaskiya, the first ma tsarin da ya fara kawo a shi karan kansa cryptocurrency, ya kawo wani tsari guda ɗaya wanda duk wanda ya san cryptocurrency ya san cewa shi cryptocurrency ya taho da wani manufa ainihin sa na manufar dama can asali ya za a iya dakushe kuɗin takarda a koma ana amfani da kuɗin intanet wajen manya-manyan sayayya a duniya da kuma kafafen a ɓangaren manya-manyan kasuwanci na kamfanonuwa da kamfanonuwa da kuma na ƙasa da ƙasa, ma'ana a cross border transaction. So sai Pi ya zo yake nema ya tsara ya rayu wannan tsarin nan, domin Bitcoin da ya zo shine farkon currency, amma bai tawo da wannan tsarin ba.
To ai Bitcoin, kamar da ku masana kuke cewa, Bitcoin kamar kadara ne, shi kuma Pi yana mazaunin kamar kuɗi ne.
yau asset kenan. Asset, asset. Shi Bitcoin ya zo ne, ya zo a matsayin asset, ma'ana kadara kenan. To madadin kuma ya zo a matsayin kuɗi, to ai kan kamata ya ka'ida ya ce an zo ya zo a matsayin kuɗi, sai ya zo a matsayin asset. Ka ku ai ba sayayya da asset, sai dai a siyayya da mi?
Da kuɗi.
Da kuɗi.
So da in za a ke in kana so ka yi amfani da Bitcoin ɗinka, dole sai ka
Sai ka yi converting ɗinsa Ya zama naira to dala, sefa, euro da sauran kuɗin ƙasar da kake tarayya da ita, sannan za ka iya kashe shi wannan.
zuwa kuɗi. To amma mutane har yanzu abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya kan abin da ya shafi Pi shine yanda ku pioneers, ko kuma in ce ni ma ina ciki, har da ni ma pioneers, yanda mutum zaka ga ya zo na yana cewa ina da miliyan kaza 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 da maka wannan abubuwan, sai mutum ya saba da ya je ya aiki A bashi kuɗi, amma wannan kawai kana zaune ɗan wani abu kawai zaka latsa.
Already daman na so ne magana akan wannan. Akan gaskiya, magana ta gaskiya, akwai gagarumin rashin fahimtar project ɗin Pi, shi karan kansa Pi Network, saboda wani ba kawai fa ya taso ne ya ji an ce ya zo ya yi mining, ya zo ya yi, amma ba wai zuwa ya fahimci abun ba. In ga ka same ka ce maka cikakken bayani akan menene Pi, wallahi ba zai iya ba. Amma idan ya tayi zai zo ya ce yanzu akwai wani comedy da naga an fara yi, ana yi ko fim ne, sai ga mutum ya ce yana da trillion kaza, yana da biliyan kaza. Already wannan total kuskure ne. Magana da ake na Pi za ta fashe, za ta fashe.
Wato ba sa ilmantar da Pi. Suna ruguza Pi.
Suna ruguza kamar tsarin ne. Ni a wani ɓangaren kuma yana kallon kamar suna yi wa abin talla ne ma, saboda wanda bai ma sani ba, idan ya ga ana talla zai sani, amma zai san kamar akwai saɓani na rashin fahimta, kuma akwai rashin hankali ma cikin abin. Sai a ce ma kana da miliyan dubu kaza, kana da gidaje, zaka sai Dangote, zaka sai waye, zaka sai kayan Dangote. Magana ta gaskiya, wannan akwai rashin hankali da kuma rashin tunani da kuma rashin sanin menene project ɗin Pi. So project ɗin Pi ana za ta fashe, za ta fashe, ba za ta fashe ba. Abinda za a samu da Pi, ana nema mai acceptability ne. Idan aka nema mai acceptability, Karbuwa.
Karbuwa.
Ra'ayinka ne, kana kamfani, ina kamfanin ka, ka ringa karɓan Pi ɗaya kana ba da buhun shinkafa ɗaya, ka ringa karɓan Pi ɗaya kana ba da waya iPhone 13 Pro Max ko iPhone 13 ko Samsung ko Tecno ko Samsung Galaxy. Ra'ayinka ne ka karɓa kaza, ka karɓa kaza. An da karɓe shi a 314 dala 351, shine formular sa, wanda duk wanda yake ya karanci mathematics ya sani, kuma yake mathematics ko kuma ilimin lissafi ɓangaren Pi, ya san 3.14 ne, dala 314,159. So amma already kar ka sa kanka, in mutum ya karɓa ba hana shi za a yi ba. Mu za ka karɓe shi a dala miliyan 314 ma, wannan ruwanka ne ka karɓe shi. Mu muna so, mu ai hakan ya mana, amma wa zai karɓe shi? Wannan matar ba ita bace shugaban masu campaign din 3000 Mr. Doris Global, wannan yarinya ɗan ƙasar Canada. So za a kalla gaskiya, magana ta gaskiya, akwai tsarurruka wanda ya kamata a ce mun ɗaura a kanmu, wadda bai kamata a ce duk abin da za a yi gajanci ko wuta ba ko magana ta ballagadanci a social media a ce dan arewa shine a gaba. So za a kalla mutanen kudu irin Lagos da sauran mutanen kudu, wallahi ba sa shiga talabijin ko kuma wajen yaɗa labarai su faɗi magana na
Da ma ban taɓa ganin abun gaskiya, sai in ga to kaman ko dan su ba sa yin abin ne kamar da mu nan arewa muka karɓi fa.
Wallahi suna yi. Wallahi suna yi.
Domin ka lura, gaskiya ni ban taɓa ganin comedy da daga kudu wanda suka zo suna yi mafa isgilinci ba mafi.